Sai ka karanta. Da wannan ne nake ganin aibin ɗaliban ilimi a wannan zamanin. Sai ka ga ɗalibi, ga littattafai a nan, jama'a suna jiran ku ne ku karanta. Wai kai kuma kana gaban makarantar nan kana wasa da handset ɗinka, kana ta duba waye ya abin nan, ka sanya wani shegen abu a kunne, wai kana jin wa'azi da aka yi a ƙasa kaza. Allah ya saka maka da alheri, amma ka yi kuskure, domin kai yanzu ba wa'azi kake buƙata ba fiye da karatu. Ana son ne kai ka ginu, ka ginu yadda nan gaba kai za ka yi wa'azin. So akwai abubuwa da shaidan yake bullo maku. Ku je ku karanta littafin Ibn al-Jauzi, Talbis Iblis, da littafin Ighasatul Lahfan min Masayidi Shaitan na Ibn al-Qayyim. Malaman suka ce idan shaidan ya gane idan an kira sallah ka taho sallah za ka samu sallah a kan lokaci, ana kiran sallah sai ka ji wata aya mai daɗi da ka manta ta, sai ka ji ka tuno ta, sai ka fara tilawa. Sai kuma kawai sai ka ji ta kakare maka, sai ka ɗauko ƙur'ani sai ka gano ta har a yi sallar. Sai shaidan ya riya maka, to ai ƙur'ani kake dubawa, to ai ƙur'ani na gaba da komai. A yanzu da ka kira sallah ko sallar ce take gaba. To shine shaidan ya mai da kai sakarai kenan, yayi wasa da hankalinka. Saboda haka a lokacin da zaka je ka sanya karatun Hamawiyya ko tafsirin Malam Ja'afar a cikin CD kana ji, kai shaidan ya bullo maka ta nan ne, saboda ya gane in ka je kana nazari cikin littattafai nan gaba kai ne za ka yi tafsirin, to sai baka a matsayin mai saurare. Eh wallahi, madakhil masayidu shaitan, fatsa yarfe na shaitan ne da yake watsawa yake kamo mutane. Ibn al-Jauzi Abdurrahman cikin Talbis Iblis ya ce idan kai Alaramma ne, shaidan ba zai bullo maka ta karatun hadisi ba, zai bullo maka ta Qur'ani ne. In kai malamin hadisi ne, ba zai bullo maka ta larabci ba, ta hadisi zai bullo maka. Saboda haka ku lura da kyau, kowa ya natsu, ka dubi menene ya dace a san da ya dace. Rannan na tara maza da mata nan ne musu nasiha. Kai ɗalibin ilimi ne? Ke ɗalibar ilimi ce? Eh. To ki rinka tashi da wuri saboda aiki ya ƙaru. Ƙarfe 6:30 muke karatun fiƙihu a nan, a tashi ƙarfe 7:30, a sake tafiya, a sake dawowa, a zuwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, a sake tafiya, a zo a yi tsakanin magariba da isha. Ke matar aure ce, kina son ki zo karatun, kina son kuma ki wa 'ya'yanki wanka, kina son ki dafa musu abinci. To da kin saba tashi ƙarfe 7 ko? To yanzu ai ƙarfe 7 ba za ta yiwu ba. To ana tashi karatun Sharhu Sunnan nan ko, sai ki je ki rufe ƙofa kawai, sai ki kwanta, sai ki tashi ƙarfe 3 na asuba, ki dafa abinci, ki dafa wa yara ruwan wanka. Kafin sallah asuba duk kin gama wanke su. Ana sallah asuba sun ci abinci, kowa ya sa uniform ɗin shi. Sai ki ce musu lokaci kaza na yi ku wuce makaranta, ke kuma ƙarfe 6:30 kin taho. Kin ga kin iya managing abubuwan biyu kenan. To amma ko matanmu a arewa suna iya yin haka? Ba sa iya yi. Sakamakon haka ga sunan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara islamiyya a makarantun Izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika ko Ahlus Sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska bai karatu ba, sai ta ce, "Shege, baka cuce ni ba, ni na yi."
Amma yanzu ku dubi me yake faruwa: 'ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta kuma tana son ta dafa abinci, ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun Risala, muna nan muna karatun Askari, muna nan muna karatun Ahalari, muna nan muna karatun Kitabun Tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun Kitabun Shari'a na ainihin Ajurri, manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce. Ana karanta, ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su, su watse su zama yin iska. Jama'ar musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. In ka sai littafin, sai ka karanta.